Ranar Juma'a da ta shige an yi wani ƙasaitaccen dambe a Gusau wanda aka yi shekara da shekaru rabon da a yi irinsa a ƙasar Sokoto. An yi wannan dambe ne tsakanin Shagon Mafara da Ɗan Dunawan Daura. Wato shigar su fage ke da wuya sai Shago ya fara kai wa Ɗan Dunawa bugu. Tun kafin a fara damben ma ake cewa Shago ya ce wai ko cikin akurki Ɗan Dunawa ya shiga, yau sai ya bi shi ya buge shi da bugu ɗaya tal. Shi kwa Ɗan Dunawa an ce ya ce yau duk inda ya kai wa Shago duka to ba shakka sai ya kashe shi, ko da ya fi ƙarfi ƙarfi. To, a damben fa Shago ya riƙa bin Ɗan Dunawa da duka a fagen wasa, amma malam baka ga yadda Ɗan Dunawa ya koro Shago ba, ya maishe shi yadda kasantu. Shago ya raunana, ya firgita, masu kallo sai suka yi shiru da ban mamaki saboda mamaki. Shago dai bai kai bugu ba, sai kallonsa dai yake yi. Da aka kuma fage a nan ne fa Ɗan Dunawa ya soma gajiya, amma duk da haka irin bugu da kashin da ya ba Shago ya fi wanda Shago ya ba shi. Daga baya ne kuma sai Shago ya ɗan jirkita don ya kai bugu, har saura kaɗan hannunsa ma ya taɓa ƙasa. A nan ne mutane suka soma kuwa da ihu. Kafin a rantsa ido, labari ya watsu cikin gari, aka ce ai an kashe Shago. Amma fa ba haka ba ne. Jirkitan da Shago ya yi ya kai wa Ɗan Dunawa bugu ke da wuya, sai aka fitar da Ɗan Dunawa waje don kada a yi babbar ɓarna. Jikin Shago ya kama tsuma, jikinsa ya fara rawa sai zufa, kuma ɗan jini ya fito masa a gefen kunne. Ya duba sama da ƙasa bai ga abokin dambensa ba, sai ya ce yau ko mutuwa zan yi sai na bi Ɗan Dunawa zuwa masaukinsa, kuma wanda duk ya raba mu shege. Malam, fitar Shago ke da wuya sai ga mutum fiye da 5,000 suna biye da shi zuwa gidan Ɗan Dunawa. Allah dai bai ba shi sa'a ba, domin an ce an ɓoye shi a wani gida. Mutanen Gusau kam sun yaba ƙoƙarin Ɗan Dunawa ƙwarai. Jam'iyyar direbobin Arewa reshen Gusau su ne suka shirya wannan kyakkyawan wasan dambe na kwana 10 don murnar kafa reshen jam'iyyarsu a Gusau.